Mara wannan kaga ga ga darasin. Sai almajirin shi kuma shine wa ma dalla sahibukum. Sahibukum shine wanda aka yi madarasu, shine wanda aka koya, shine kuma wa shine wa magawa, shine wa shine wa ma yantiqu anil hawadi au allamahu hu ɗin nan shine. Sannan kuma shine da aka ce ila abdi, abdi ɗin nan shine dai da aka ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, fu'adun tasa ce, ma ra'a shi din ne i gani bai karyata ba kuma. Sannan da aka ce afa tumarunahu, ku sauran jama'a, afa tumarunahu hu shi wa shi almajirin shi da aka yi wa darasin annabi Muhammad, kuna jayayya da shi ne alama yara akan abin da ya gani Allah nan darasin nan wahayin nan ayatul rabbi ɗin nan. Wala qad haqiqa ra'ahu, shi almajirin annabin kenan, ra'a ya ga hu abin da aka yi masa wahayin ayoyin nan ko nazlatan ukra a wata sauka ta daban, inda Sidratul muntaha, inda jannatul ma'awa, iz ya gasha sidrata ma ya gasha ma zagal basar wa ma daga. Annabi idansa bai karkace ba, bai tsallake iyaka ba, iya abin da aka nuna masa iya shi gani. Me kenan? Laqadara amin ayati rabbihil kubra. Kaga izin nan 60 bai gana 61 ba.
Gaskiya ne.
Idan bai karkace ya koma ya kallaci wasu littattafai ba, ba ruwansa da su. Ma zaga bai karkace ba, wa ma daga bai tsallaka ba. Iya waɗannan ayoyin daga farkon Qur'ani zuwa minal jinnati wan nasi su kadai ya gani. Shi isa a can aka ce to ka dai gansu eh, to kai hukunci tsakanin mutane bil haqqi bima araka, da iya wannan abin da aka gwada maka shine fa hukum bainahum bil qist, shine wa anihkum bainahum bima anzalallahu. Shine kuma dai daga fassara linuriyahu min ayati su ne dai. A nan gurin an yi maganar wani mala'ika, an yi maganar Jibrilu, iya magana kenan. Allah ya kuma dungurin sai Allah ya koma aya ƙwaya ɗaya idun kula duk wannan karatun, yace Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, shi kenan Allah ne ya koya annabi Muhammadu Qur'ani. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, shikenan. Wa allamaka, wa allama Allah kenan shine ya koya maka. Wa allama ka kai aka koya me ya koya maka ma lam takun ta'lam, shine min ayati rabbihi, shine Qur'ani ya koya maka abin da baka sani ba. Kaga Allah ne malamin, kai ne almajirin, kai annabi Muhammadu, Qur'ani shine abin da baka sani ba a da. Su kenan fa su uku, da Allah da annabi Muhammadu da Qur'ani. A nan wannan jami'in su gaba ɗaya su zancen su aka yi.
To shi aka ramaka Allah. To yanzu wayannan mutane da muke ta rikici da su akan wannan cewar hadisai su suke fassarta Alqur'ani, yaya za ka kare ni da cewar in ba su amsa cewa ba ni nakan ce da su, nakan kawo aya ne in ce to ga min fasarar da hadisin ya fasarta wannan aya, ni haka nakan ce da su. Yaya zan ce da mutumin da zai ce min ai hadisai su suke fasarta Alqur'ani, ya zan ce da irin wayannan mutanen?
Kar ka wahala.
Kan wahala ko?
Hadisai su suke fassara Qur'ani, sai ka shiru, sai ka ce to na gode. Haka kace eh, wannan abin da ka faɗa Allah ne ya faɗa?
Ba Allah ba ne ya faɗa.
In eh, ina ayar? In babu to ka riƙe kai kai kiɗan ka?
Kai rawa kai.
Hadisai ke fassara Qur'ani, sai ka ce a wace sura za mu ga haka? Sai ka shuru. Kar ka wahalar da kanka alga ta mana. Shi ya faɗa ko? To ya kawo gurin. Kar ka ce
ai suke cewa ai menene la tabayyana hulun nasi ma unzila ilayka wala allahum yatafakkaruna. Haka suke cewa, haka suke ce eh Wannan na ilayka zikira tabayyana hulun nasi ma unzila ilayka me ka karamu malam ne ya haka suke cewa.
me kenan? Allah rahma malam Abdullahi.
To ai na ce da kai malami ban da karatu tai a sannan ka mance.
Amma kana wa'azi.
Eh, gwargwado ai ya
ba kar karatu kake wa'azi.
A'a, wallahi da makarantu.
Ai ba ba ka
A Barna yana da makaranta.
A'a, ban da makaranta a Barna. Rikici muke da su.
Idan ka zo abin nan Cibiyar Kaduna wajen kaman Maiduguri Road ɗin nan.
Rannan a Barna suka fito.
Malam yana zuwa na yi gwagwarmaya da shi. Ina iya da sanin shi.
Eh, to ka sani ma. Da ran nan ana ruwa ma aka fito da ni a masallacin Barnawa aka ce fitar ruwa na duka da a waje ne sallah, dan saboda na ce ba inda Allah ya ce ku haɗa sallah.
Sun ce ruwa wai larura ne, na ce a'a, wa anzala minas sama'i ma'an dahura. Ya za ku ce ruwa larura ne? Ba wani
Inda ruwan bai hana su zuwa neman abinci ba.
Na ce kuma na ce da su ruwan nan ni'ima ne, ana fitar mana da abinci a cikinsa. Ya za ku ce larura ne? Haka na ce aka turo ni aka ce in sallar a waje, ba sa son wa'azin. A nan Barna ana ruwa nan wajen masallaci nan da Akan benci ne sallah.
Ruwan ya jika ka a nan kai sallar? A jike?
Eh, da wallahi. A littafi akwai littafi ba dan ma sun ga littafin Ahalarin nan ba zai su ma ina da ba sai da wani ma security su za su tafi da nace duk inda za mu tafi mu tafi. Sai ya ce wai ina jin labari na a wajen wani wai Alhaji ko dan Jimmai a Kakuri. Nace ni ban da bana ma ni ban taba fitowa nan ba. A cikin gari in kaje duk sun san ni, ba inda ba san ni ba.
To ni ko akwai wata shawara mai ƙarfi.
To ina jin ka, akram kallahu.
Ba zan ce ka bar wa'azi ba, ka ci gaba da yi.
Na'am.
Domin Allah shi ya san mai ɓoye. Amma ka raba rayuwarka kashi 100.
Na'am.
Wa'azin ya zama kashi 5.
Na'am.
Kashi 95 ya koma karatu.
95.
Eh wallahi.
Na'am.
Ina baka shawara duk iyalanka da jikokinka da waye in ƴaƴa ne da kai da jikoki kamar gyaɗa. Kana jina? Kar su hana ka, ka nemi allo ka siya.
Ina da Allah yana na a jingine.
To ka wanke shi. Ina baka wannan shawarar tsakani.
Ka taɓa gaya mun haka a can.
Na taɓa gaya maka?
Ka gaya mun a masallaci lokacin da nace da ni mata ne na kira ka a waya a kusa da ofishin 'yan sandan Barnawa. A na rikici na ce lokacin ban san in yi magana saboda akwai police, duka police ne a wurin. Kasa ka saboda ana rikicin Boko Haram na ce to kar su kawo mun zargi an rabu da su. Sai na ce da har na ce da kai malam karatun ya zube, kace riƙa karatu da daddare. Tilawa ta da su zube za ta tashi.
Ƙwarai kuwa.
Mun yi haka.
Ƙwarai kuwa, to kaga yanzu ita zan maimaita maka. Kaga na ma manta wancan.
Eh, haka ka faɗa.
To tunda kana da allo ka wanke shi.
Ina nan.
Lahadi Laraba, Lahadi Laraba. Ko rubu ko sumuni ko rabin sumuni ma. Kai ko aya ɗaya ce. Ran Lahadi ka rubuta aya ɗaya tak ka je a madarasinta. Ka haddace ta kafin Laraba. Laraba ka wanke ka rubuta aya ɗaya. Ina gaya maka za ka dawo da karatunka. Kaga nan gurin?
Eh.
Duk wanda kake gani nan?
Eh.
Wallahi. Idan suna jin abin da nake gaya musu tun da suke zuwa nan, wallahi dukkan su nan mahaddata ne.
Dukkan nan.
Wallahi duk nan ba wanda ba mahaddaci ba. In suna ji kuma sun wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu. Allah in waɗannan su ne nan gurin ba wanda ba mahaddaci ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Ina gaya maka Nan duk mahaddata kake kallo da suna aiki da abin da nake gaya musu.
Nake ganin sa haka.
Nan duk wanda ka taɓa 60 ce. Da a ce suna aiki da abin da nake faɗa musu tun a da. Kaga yanzu nan da na gaya maka cewar aya ɗaya Lahadi, aya ɗaya Laraba, daga yau in ka kama, za ka yi mamaki baɗi yanzu. Tilawa da za ka haɗa wallahi ka yi mamaki. So da a cikin sati kenan ran Lahadi za ka haddace aya ɗaya.
Na fa ba haka insha Allah.
To in ko za ka haddace aya biyu ma ran Lahadi, Laraba ka haddace aya biyu. Kaga a sati da ya kaji a sati aya huɗu za ka haddace ko?
Dan kaga ma wai sanan Ta na fi ma insha Allah.
Sati 50 da wajen shida ne fa a cikin shekara. Kafin baɗi yanzu insha Allahu sai ka gama Bakara ka kusa gama Ali Imrana. Haka yake. Sai ka ji izu 10 cikin baɗi yanzu ya zo. Aya 4 a sati. Ran Lahadi ka haddace aya 2. Ran Laraba ka haddace aya 2. Sai wata Lahadin aya 2. Sai wata Laraba aya 2. A shekara guda izu 10 zai zauna. Ka kenan a shekara 6 ka wuce wurin. Amma da ka fi shekara 6 kana zuwa nan. Ka fi shekara 6 kana jin ma'an sala a memory.
A'a, Duka Shekara ɗaya na fara
A iska. A ba kai nake ba.
Na'am.
A nan akwai wanda ya fi shekara 10 da sani na. Kuma ina gaya masa haka. Kuma har yau bai haddace. Kaga wannan a haka zai mutu.
Ni shekara ta ɗaya ke.
Shine irin abin nan da Allah ya ce da Annabi. Wa ma akasarun nasi walau harasta. Ko da kana kwaɗayi iya masifarka iya nacinka iya yadda kake son su yi ba za su yi ba. In dai ba so ake in fara bin ku gida gida ina sara kanku ina dura karatun ba. Ai na gama yi muku duk abin da ya kamata in muku.
Gaskiya ne.
Wallahi iya ƙauna ta ku zama mahaddata ban ga abin da ban muku ba. Kana ji malam? Yanzu kai daga yau ka rubuta. Ran Lahadi ka haddace aya 2. Za ta iya?
Zan iya a ba ni.
Ran Laraba da in ka haddace ta Litinin kai ta tilawata ita aya 2, Talata kai ta maimaita ta. Ran Laraba ka ebi biyu sababbi ka ƙara.
Laraba ka yi ta, Alhamis ka yi ta, Juma'a ka yi ta, Asabar, Lahadi ka ƙara aya biyu. Lahadi, Laraba, aya biyu biyu. Wannan za ta hana ka neman abinci?
Ba ta hana.
Za ta hana ka bacci? Za ta hana ka duk abin da kake yi? To ka zuba shekara 6 ka gani, sai ka haddace wannan ta.
Gurin.
Eh, me a ciki? Aya biyu. Kuma ina gaya maka, idan za ka ɗauki aya biyun nan, wallahi akwai wata lahadin da in ta zo aya biyun kanka haddace, kanka kana buɗa ma ka iya ta. Kawai sai ka kai kusan aya 20 ma duk ka iya su. Sai ka kwashe su, sai ka karanta duk wanda ka iya, sai ka je inda ka iya ba sai ka ɗebi sababbi biyu. Kaga riba kafa. Ina gaya ma ba za ka shekara 6 ba. Ina mamakin wanda suke matsawa, suke tsoron Qur'ani, suke ganin sa wani kayan gabas. Ba abin da ya hana ka zama alaramma, da kai nake, dukkan kowa da shi nake. Ba abin da ya hana ka zama alaramma sai abubuwa guda huɗu. Maganar farko shine ka gaya ma ranka kuma baka shirya ka haddace ba. Wallahi baka kaunan ka haddace. Idan da wannan ƙaunar da wannan kishin abin na damun ka yana cin ka. Ɗaya ko? To abu na biyu, kana da wani abu wanda ya fi karatun Ƙur'ani muhimmanci a rayuwarka, musamman neman kuɗi, musamman neman abinci. To ko in har ka yarda neman tuwo ya fi neman aljanna, to da mene zan riƙa wahala? Ba fa gidanmu ɗaya da kai mun ji lahira. Ko ba ka ba? Gidana daban, naka daban. Ko aljanna zaka shiga ba za ka zo ta ba. Balle ma ba za ka shiga ba. Sai ka haddace wallahi. Eh? Ka gani? To idan ka yanke ƙauna da samun rahamar, ba ka ƙaunar ka haddace, to dan me ni zan matsa kaina? Hanya ce na gaya ma ga ta ka bi dodar. Kace ba ka bi a aikace ka ƙi. Kana son ka ga man Rabi ko man Tukur sun zauna a nan suna jan baki. Abin gwanin sha'awa. Amma kai baka son gobe ka zo nan gurin ka karanta. Baka ci wannan ɗamarar na gobe a ce kai ne a nan ba. Saboda me? Ka ƙi ka haddace. That's number 2. Neman tuwo. Wannan tuwon da kake ci, kuma ka san tsaye tuwon in zaka ci sau 100 sai kai kashi sau 100. Ka ci ne ka kashiyar. Ba ka ba ne?
Haka yake.
Kuma haɗarin cin tuwon nan da kake ta neman kuɗi, kana ci gaba da neman tuwon ne kana ƙara kusantar kabarinka. Yau ka je noma, ko yau ka je ofis, ko yau ka je kasuwa, ko yau ka tafi haya da mashin ko da mota ko da keke napep. Ba dai ka je ka samo ba, ka dawo gida, gobe kuma zaka sake fita minus 1. An ɗauke kwana ɗaya a cikin kwanakinka. Ko ma ka fita ka nemo ka dawo, an kuma ɗauke ɗaya. Haka ana ta ɗaukewa, ana ta ɗaukewa. Zara ko aka ce ba ta barin sai igiya, har igiyar ma za ta, in an zara za in an ja za a zare. Sharrin neman abinci da ka dage kullum yana ƙara kusantar da kai zuwa ga kabarinka ne, kana ta asarar rayuwarka baka sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma gashi kullum neman kuɗin kake har yanzu ban gani ba ni. Ya kamata a ce a yau ka fi kowa kuɗi a Kaduna. Kullum sai ka fita kullum. Amma in aka kallace ka, aka kallace ka satin da ya wuce irin kuɗa da last week da this week da satin da ya wuce, wallahi baka canja ba. Ƙarya ne?
Allah su din ma mana.
Last week din ma sai wannan satin. To dan me? Ko dai baka shirya ka hadda ba, ko neman abinci. Ka ji biyu? Na uku, ko kuma kai da kanka yadda Allah ya shirya maka rayuwa ka canja. Wata hanya mai sauƙi. Kai Allah yana son ka, kai ne baka san Allah. Yace to mu je ma ya yadda ka nemi abincin. Sai ice da asuba aqimis salata liduluki shamsi ila ga sakin laili wa qur'anal fajr. In kai sallar alfajir ice kai karatun Qur'ani ka za ta fito. Dan lokaci ne wanda bai wuce awa ɗaya ba. Kai karatun awa ɗaya tak da alfijir. Ba ka yi shi isa baka haddace ba yau. Awa ɗayan nan in za ka ɗauki aya biyu ka karanta za ka iya haddace ta. Har rabin sumini na iya shiga a awa ɗaya da asuba. Idan fa akwai wannan kishin.
Gaskiya ne.
Idan ku za ka haddace rabin sumini da asuba, kai ce nema aya biyu.
Duk asuba ka haddace aya biyu a sati ɗaya fa, aya 14 kenan. Wata aya 14 ta fi sumuni. Idan duk sati za ka haddace sumuni guda, duk sati sumuni guda, a shekara sumuni 56, gaba ɗaya ƙur'anin sumuni nawa ne?
Takwas ne. Okay, izu duk izu kuma takwas.
Eh, duk izu fa sumuni takwas ne. Sumuni takwas duk izu ɗaya. Da kai izu sumuni huɗu, da kai sati huɗu ka samu izu. Da kai sati huɗu ka duk wata sai ka haddace izu. Duk wata sai ka haddace izu. Duk wata sai ka haddace izu. Duk shekara kenan sai ka haddace izu 12. Izu 12 a shekara 5 za ka haddace Qur'ani. Domin izu 12 12 12 shekara 5 izu 60 kenan. Ba ka yin karatun asuba. Dan Allah ya zaunar da wannan tilawar ta asubar. Sai ya koma. Yace to wa minan laili, aina wa minan laili, kuma da daddare bayan ka ya haddace waccan aya biyun taka ta asuba, sai ce fata hajjad bihi, kai hira da wannan karatun da kai ayi jadare. Wallahi kaga bata hana ka zuwa gona ba, bata hana ka zuwa kasuwarka ba, bata hana ka zuwa office ba, bata hana ka zuwa keke na pep ɗinka ba da hayarka da duk ma abin da zaka yi da rana. Dare asuba, dare asuba in ka tsare shekara 5 ce ka zama aran ma, amma ka fi shekara 10 da sani na, kuma ka san wannan karatun kuma ka haddace ba, sannan ka ce kana son ka haddace, ƙarya ne.
Yanzu nan malam sun ya kashe kai shekara 10 da sanin kawai bayan Allah.
Ba ka so, ba so kake ka haddace ba.
To Allah ya ta mana ina so.
Ya haƙuri. Ka ji dalili da uku? Magana ta farko, ko dai ba ka son ka haddace, ko kuma neman tuwo ya hana ka, ko kuma hanyar da Allah ya shirya maka ka rayu a kai ka canja, baka karatun dare baka karatun alfijir. Na uku, na hudun kai na ƙarshen, ko kuma wataƙila duk kana yi ɗin, amma dai ba yadda za a yi ne kawai, sai dai ka haƙura, mu ma mu haƙura. Kana cikin wanda Allah ya ce wal qad zara'ana li jahannama ba sai dai a haƙura kawai, a yafe kawai, dai kai kana cikin ɗin wuta, haka Allah ya kaddara.
kasiran,
Kare mai ya haƙuri kawai, ba za ka yi ba wallahi. Amma ban ga dalili ba, babu dalilin da in dai ka iya karanta baki za ka shekara 5 kana wahala da wannan littafin. Nawa yake littafin? Baka ɗauki abin bil haƙƙi da gaskiya ba ne. Ayoyi sama da 25 Allah yake cewa littafin sa ya fi komai sauƙi. Dahi ma anzalna alaikal qur'ana ce ba dan ka wahala aka saukar da shi ba. It's very simple, very simple. Shan fiya wata ya fi wannan littafin wahala wallahi. Dan kan shan fiya wata sai ka kwari, wannan ba a karanta shi a kwari. Wallahi sauƙi ne da shi. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri, ya ce fa hal min mudakkir, fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bil muttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Littafi ne mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi. Kai kuma kace a wahala ne da shi, wahala. To wace ƙarya da kai da Allah? Ya ce mai sauƙi, ka ce a wahala ne shi. To yana zama mai wahala ne saboda me? Baka mai da hankali ba, baka shirya zaka yi ba, baka ɗauka zaka haddace ba, ka kana tsoronsa. Ka ga wannan buhuna mana Musa? Yanzu a ce a farke su, a kirge su a daren nan, duk abin da ke ji za a kirge shi yanzu, kuma kai kaɗai za ka yi, sai ka fara ganin na. Amma kawai sai aka ce ka kirge shi, Allah Musa ya fito ya ajiye miliyan 1 a can, ya ce maza in ka gama ƙirga ka ɗauka. Kaga in ka zage sai ka yi dalla a ƙaro mai injin nan kariya, kawai ka ɗauka ka farka, yanzu za ka gama kirge, a ƙarya ne. To ka kai ma baka yadda da alƙawarin da Allah ya maka ba ne, shi yasa ka mai da littafin abin tsoro. Duk aiki mai wahala kai kake ganin sa wahala, ba abin da yake da wahala addini. Addinin mu addini ne mai sauƙi, Qur'ani littafi ne mai tsananin sauƙi, kana tilawa kana jin daɗi mala.
Kuma bayan wannan ma malam, yanzu duk kalar robobin nan za a ce wannan roban kaza ce, wannan roban kaza, duk za a faɗi yawan,
Duk za a faɗi adadin su da kalolin.
Ayoyin.
Amma ayoyin kaga ba su ba, shi ayoyin kawai tarar za ka tafi ba. Kuma ina sha gaya muku, duk wanda yake cewa ba zai haddace ba ko hadda da wahala, na ce kar ma ka munafunci kanka. Eh, kar ma ka fito a sahun munafukai.
Ni ina so malam
Duk iya haƙuri mana, duk cikin ku nan ba wanda a kansa babu izu kamar 200 na iska, izu 200, wani izu 300, wani izu 400 na shirme, wanda ba za a tambaye ka ba ranar gobe kiyama. Kaga iya yanzu, a iya yanzu idan na ce kowa ya ɗauko takarda da alƙalami, a yanka takardu kamar za a rubutun Ƙur'ani, kowa ga tauda nan ka dangwala, Rubuta mun sunayen ‘yan uwanka, yayyanka da ƙannanka, ka rubuta. Iya sunayen in ka rubuta, na zai Allah ya fi ƙulhuwallahu yawa.
Ya fi.
To ɗauko wanka na fari a gidanku, waye ɗan babarka na fari? Shi kaɗai rubuta sunansa, kai mana bayaninsa, dogo ne, gajere ne, fari ne, baki ne, ya ɗabi'unsa suke, wane kaya yake sawa, wane abinci yake ci, yana da aure, bai da aure, ‘ya'yansa nawa, ya sunan matarsa, matansa nawa. A iya bayaninsa sai ka yi kusan rabin izu. Kuma yana kanka da ka sai ka izu 2. Haka ɗa na biyun, haka na ukun, haka na huɗu, haka duk mutanen unguwarku. Rubuta mun sunayen dabbobin da ka sani, sai ka kusa izu 60 ɗin. Rubuta sunayen dabbobin ruwa, rubuta sunayen garuruwan da ka sani, rubuta sunayen ƙasashe da ka sani, da state state na Najeriya, da irin abinci da ka sani, da gwamnonin da aka yi, da masu zuwa, chairman chairman. Duk in ka fara rubutu sai ka izu 200 na iska wanda ba za a tambaye ka ba. Me da me da me ake siyarwa a shago, da omo, da kilin, da sabulu, da makilin, da waye, a nan ma yake izu 10.
Wallahi gaskiya ne malam.
Sunayen ababen hawa, in aka ɗau babur jincen kaɗai aka ce faɗi abin da ka sani a kansa, sai ka izu 20. Haka mota.
An wuce ma izu 60.
Ko 'yan siyasa.
Hula, ya nau'in zare, da mai anga, da mai bindiga, da waye da waye. Sana'arka, a iya sana'arka sai ka izu 100. Sana'arka kawai, kowannen ku a sana'arsa zai iya izu 100, kuma tana ka. Ƙarya ne?
Ba ƙarya ba ne malam.
Daga nan kowannen ku ya san hanyar da zai biya koma gida. Kwatanta min daga nan a ƙasa har zuwa ɗakinka. Ce eh, daga nan za a bi ta guri kaza, sai a ga kwana kaza, sai ai kaza, sai ai kai izu 10 kuma tana kanka. Waye ce ka riƙe? Ya aka ka haddace lamba wai ka sani, ka san lamba wai wani da wani. Waya wannan irin faɗa mana ayyukan da take yi. A nan sai ka izu nawa? Matsa maka aka ce ka haddace sunan wayarka da lambarka da inda kake rikodin da inda da sunayen malamai da sunayen waye ne, wannan wani ne, wannan wa'azin wani ne, wannan sunan wancan.
Ya ma khalaqatul jinna wal insa
illa liya'budu. Dan kai ibada aka yi ka, amma ka tsaya kana haddace iska, ka haddace abubuwan da ba za a tambaye ka ba ran lahira.
An ƙi karatu kai.
Yanzu da an tambaye ka da wannan gwamnan na Kaduna da wancan gwamnan wanne ya fi aiki, sai ka izu 10. Wallahi sai ka izu 10, wallahi kana ba da labari. Da an tambaye ka rikicin da aka yi na siyasa, in ka fara zuba sai ka kai gobe kana zuba. Tatsuniya nawa ka iya tun daga kana yaro zuwa yau, duk suna kanka har yau.
Da waƙoƙi da aka yi.
Da waƙoƙi, wata waƙar fa ji kawai kai an yi har ka riƙe.
Ga ta yan fim, ga ta
Da ta yan fim, ga ta yan siyasa, su yan Rarara, su yan waye. Eh, yanzu da an ce ka faɗi sunayen yan wasan kwaikwayo guda 10, sai ka faɗi 20. Kuma kowanne in ka faɗa zaka iya ba da labarinsa wanda ya fi sumuni 6. Ƙarya ne?
Ba ƙarya ba ne
Duk gasu nan aka ka riƙe kan wannan kan in izu miliyan ne zai iya ɗauka wallahi.
Ya ɗauka ma.
Amma wannan 60 ka ƙi ka zuba a ciki. Kuma kana da uzuri, wai kana da magana da zaka yi Allah, who are you?
Allah ya saka da alheri.
Ma nan ka yi tambayar farko, in ban manta ba tambayoyi uku kace ka zo da su. Ko ya haƙuri, bako muka yi, malami kuma yana mana tambayoyi, kuma alhamdulillah muna ƙara gamsuwa. To me ce tambaya ta biyu?
Kasar.
Na?
Sai sallar ƙasar.
Aha.
Inda malam ka ce ana raka'a bi ɗaya ake yi. Da sallah tsayawa ce, tsayawa ce, wato raka'a ɗaya ake yi. To idan mutum zai ƙasar, ya zai yi ƙasar? Tunda ita mu inda muka ɗauka ƙasaru muna sallah huɗu ne sai mu biyu.
In ji Allah kuma ko?
A haka malamai suka koya mana. Dan kaga na karanta mukutasar, na san mun kalba, na san Umma Jinaiha, na san Umma Julus, inda ake salloli, inda ake yaya muke yi karanta sallah daki daki. Kuma da sallar tsoron nan wai za kuma tafi fa aqamta lahum salata ɗin nan. To a nan ne na ji kun yi makabala da su Malam Musa Ibi, kace to shine nake so a warware yaya raka'a, yaya sallar ƙasar take zan yi ta in na tashi, tunda dai raka'a ɗaya kace kai ayi.
To kaga in ko za ka ƙasar, kaga rabin raka'a za ke.
Yawwa.
Kuma ya rabin raka'a take?
To ai ba zai yiwu ba rabin raka'a, sai dai mutum yayi da ka kawai. Tunda dai ba da za a yi rabin raka'a. Kamar kashe jefa barawa, kashe mai zina ne aka ce bawa rabi ake mai hukunci. To ya za a yi rabin kisa? Muka tambaye su haka.
Gani?
Haka ne malam Sani.
To Alhamdulillah, ni inda nake jin daɗin tambayoyin naka mana Abdullahi. Ka ce kai mutumin Sudan ne.
A ya Sudan, ni mutumin ɗan Najeriya ne ni.
Amma ko kai zancen Sudan
A ni dan a wato Larabci ne sukan ce Balaraban Sudan ya faɗa ya warware asalin basar, in ji Balaraban Sudan. Kamar malaman mu na Najeriya haka, sai suka zo su faɗa kuma sai su zo su warware.
Aha, to.
Karat gazala ɗin nan.
To alhamdulillah.
Ni ɗan Najeriya ne cikakke.
To yayi. To amma fahimta ka ta Larabci kaga ai za ta taimaka mana.
Haka ne wani haka ne.
A Larabcin an ce ƙasaru me kenan?
Rage abu, ragewa, takaitawa.
A to ka nemi gurin tsayawa.
Ragewa.
Ka ce ragewa, ka ce takaitawa.
A rage abu.
Me kasuru?
Ƙasar kaman abu dogo ne sai ka raba shi biyu.
Rabawa biyu shine kasaru?
A kamar yana da tsawo haka, so za ka yi mishi wani aiki haka sai ka yanke nan ya dawo kaɗan haka. Ni haka na fahimta.
Abin da yake da tsawo a rage masa tsayi shine kasuru?
Shine ragewa ba, ni haka na ɗauka fahimta.
Abin da yake da tsawo a rage masa tsayi.
A dawo da shi gajere ba.
A mai da shi gajere.
Janyo shi kamar wannan abin da haka sai yana da tsawo haka sai ka janyo shi ka dawo da shi.
Shine kasaru.
Eh, ni haka na ɗauka fahimta.
To idan abu kuma yawa ne da shi sai aka rage ƙwayoyi, shi kuma ya sunansa?
Adadi kenan.
Abu mai adadi. Can abu ƙwaya ɗaya ne yake da tsayi, aka rage tsayin ya zama an masa mai ƙasaru.
Kasar, eh.
To in kuma abun ba ɗaya ba ne, ƙwayoyi ne abin da yake da adadi sai aka rage wasu adadin.
Kamar ƙwayoyi huɗu misali sai aka ɗeba biyu.
Eh, me aka yi shi kuma?
An rage shi kenan. An rage
Eh, shi ƙasaru, shi ma ƙasaru ne?
An rage kenan, ƙasar ne shi ma ragewa Eh, ragewa ne.
Da Larabci?
Zan ɗauka wannan saboda ina da buƙata.
To menene kuma menene kuma an nuqsan?
Da ido huɗu da
Nuqsan.
Tauyewa, ragewa da shi ma ragewa ne da kusa.
To da bambanci tsakanin nuqsan da kuma kasru?
Ba bambanci.
Ba bambanci?
Ba bambanci.
To ku ne malamai kun ce ba bambanci. To mu kuma almajiran muna ganin kamar da akwai wani dan bambanci dan kaɗan amma.
Malam Wallahi kasu baka tsoro, ni ba malami ba ne. In ba malami ne za zo wajen ka malam. Ai karatun da kake ne burge nace ni ko ina son ga malamin nan. Gashi a waya gashi amma ba na gane fuskar shi, ni ban zaci haka kake ba wallahi, na zan ka ne ba yaro ne. Amma a wajen shekaru ba wajen karatu ba.
Malam kai malam ne mana.
Kai malam ne.
Duk manyan malaman nan fa na garin nan mafi yawanci Insha Allah.
Allah malam. Iko Allah.
Sun san shi.
Ina malam Abdullahi?
Cikakken labarin haka.
Da nukusani da kasuru ta kasir. Kace ba bambanci ko?
Ni ina ɗauka ba bambanci.
To ban sani ba. Ni na hango kamar da bambanci, amma bari in faɗi bambancin sai kai min gyara. Ko?
Haka ne.
Idan ka ji an yi maganar nukusani, tauyewa ko ragewa, to abin da yake da adadi ne ake rage shi.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Noma yankusu ko yunƙasu min umurihi.
Na'am.
Kaga shekaru ana iya rage su.
Na'am.
Sha'abi ya ce da mutanensa wala tanqusul mikiya lawal mizan.
Mikiya lawal
In an yi awo sikeli ya auna 40 ne, kar ku rage ya koma 39.
Haka ne.
Kaga abin da yake da adadi ne ake rage shi.
Haka ne.
Eh, wa inna lam wafuhum nasibahum ghaira manqusin, ba za a rage ba. Kaga abin da yake da yawa ne za a tsakura. In abu yana da yawa aka rage ya zama an yi me?
An rage shi.
An yi nukusani na kasu kenan.
Eh, haka ne.
To kaga sallah raka'a hudun amai da ita biyu ba kasaru akai ba.
Na'am.
Me aka yi? Na kasu aka An tauye ta.
An naƙasu ne, haka ne.
An yi naƙasu.
Na'am.
Domin adadin aka rage. A gano nan mana?
Ina jin kamar.
Nan wasu ha min atrafiha. Ita ƙasa.
Haka ne. Oh, haka ne.
Kuma su masu bambanta sun ce akwai almakasuru, akwai almanqusu.
Yawwa, almaqasuru.
Alif da mai ya.
Yawwa, almaqasuru, almanqusu.
Haka ne.
Almanqusu wanda aka tauye shi.
Haka ne.
Almakasuru wanda aka gajarta shi. Shi kasaru ai asalin kalmar kasuru daga alƙasiru. Alƙasiru gajere. Kamar ni din ni alƙasiru ne, kai kuma ɗawilu ne. Ɗawilul qamati. Ɗawilul qama. Kai dogo ne, ni kuma qasirul qama, ni gajere ne.
Allah ya gafarta malam.
Kaga shi nan? Alƙasuru in ka ce ƙasir gajere, kishiyarsa sai ya zama me?
Ɗawil.
Tawil. Madalla. Ƙasiru gajere, kishiyarsa sai ya zama tawil dogo. Ashe abu ƙwaya ɗaya ne dogo sai a mai da shi gajere, shine ma'anar ƙasar.
Gaskiya ne.
To sai Allah ice ka kula. Wa iza kunta fihim, fasara mana muji.
Idan ka kasance a cikin su.
Da wa ake?
Da Annabi Muhammadu.
Kafin nan ma. Wa iza darabtum.
Idan ka yi tafiya.
Darabtum antum.
Tafiya.
Yawwa, fil ardi.
A cikin ƙasa.
Falaisa alaikum junahun.
Bai zama laifi a gare ku ba.
Madalla. An taqasuru.
Wato ku takaita ga sallah.
Kenan abin da yake da tsayi a mai da shi me?
Gajere.
Ba abin da yake da yawa A mai da shi mara yawa ba, ba haka ake Abin da yake dogo a mai da shi gajere.
A mai da shi mai yawa ba. Haka ne. Gajere haka ne.
Ko an taqasuru me kenan? Ku gajarta.
Gajarta haka ne.
Minas salati.
Daga sallah.
Kaga sallah abu ɗaya ne. Shi aka ce a yi me? A gajarta.
A gajarta.
Ba ce aka yi an taqasuru minar raka'ati.
Eh, haka ne mallam, haka ne.
Ka sai ce ku takaita raka'o'in. Kenan da guda huɗu ne sai ku zo ku yi nawa?
Biyu.
Biyu. Kuma ko ku kuma na tambaye ku ai. A zahar raka'a huɗu ce in kun yi ƙasar nawa kuke?
Biyu.
Isha huɗu ce in kun ƙasar nawa kuke?
Biyu.
La'asar huɗu ce in kun yi ƙasar nawa kuke?
Biyu.
Magariba uku ce in dan Allah za a yi. In dan Allah za a yi. Tunda magariba uku ce in za a yi ƙasar nawa za a yi?
Ya kamata a yi a biyu kawai ko kuma a yi ɗaya ɗaya kawai a babbiyu. Ɗaya da rabi, ɗaya da rabi. A yi ɗaya da rabi, Allah ya gama da
To kaga yanzu kai ma kai za ka yi mana ya za a yi wannan rabin raka'a.
Gaskiya kamar yadda kisa
Rabin kisa ba? Kaga ya za a yi raka'a ɗaya da rabi.
Ai sun ce su malaman ba a kasarin asuba da magarba.
To me waye ce?
Su malaman ne suka ce.
Ba Allah ba. Kaga in aka buwa aka bauta kenan.
Abinda malamai suka ai dama akwai hukuncin malamai akwai na Allah, mu kamar yadda muke jayayya da su.
Kana ji mana?
Allah ya gafarta.
To an taqasuru minas salati.
Na'am.
Shi Allah ba wasu abubuwa masu yawa ne ya ce ku rage ba. Ita sallar kuma an ce as-salatu me kenan?
Sallah.
Da Hausa.
Addu'a ko ibada.
Addu'a.
Eh, addu'a.
Ashe in za ka yi sallar wannan addu'ar da za ka yi sallar kake tsaye. Ita ce sallar. Ita aka ce a madadin mai tsayi ka yi ta aya.
Gajeruwa ka takaita.
Shikenan.
To ya zan yi?
In kiftum an yaftina kuma allazina kafaru.
Eh, in kuna jin tsoron ka.
Ita sallah tsayuwa nawa ce dama? Ka ji nake faɗa.
Ka ce ɗaya.
Sujada nawa?
Ɗaya.
To wannan tsayuwar guda ɗaya da za ka yi, me za ka yi dama in kana tsayin? Addu'a.
Addu'a zan yi.
To a madadin ka yi addu'a mai tsayi in a gida kake. Yanzu ka yi tafiya kana tsoron afkowar abokan gaba. Wannan addu'a mai tsayi sai ka yi ta aya.
In yi ɗan gajeruwa.
Ka yi sujadarka.
To ya zan yi ai ni shine sai fa an rabe min ya zan yin sujada malam Sani. Sujada tunda ɗaya dama
Ai ba sujada aka ce a rage ba.
Na'am, addu'a.
Ba tsayuwa aka ce a rage ba. Addu'ar ce aka ce ka rage. An taƙasuru minas Ko minas sujudi.
salati. Minas salati.
Me a salati kuma?
Eh, ba addu'a dai.
To addu'ar ita aka ce ka yi gajeriya. Ita kaɗai aka ce a wa ƙasar addu'ar. Ka yi ta a gajarce. Kai sujada ka tashi ka tafi.
To ai akwai ni ina fahimta ta malam da yake cewa afala ayan nan da take cewa ya tafayyu zilaluhu min al-yamin wa al-shimali ala shama'ili wal ummina sajada wa hum da zaki to mu sai muka ɗauka cewa ba kwa ganin dukkan wani abun da yake wa Allah ibada ina yin sujada alal yamini da shimali, hagu da dama. To sai na ɗauka ne sa sallah raka'a biyu na ɗauka.
Shafa aka yi tafayya uzilalu.
Zilalu inuwarsa tana yi.
Inuwarwa.
Inuwa duk abun mai rai bawan Allah ya tafi ya uzlalahu inuwarsa tana yin sujada wasu da na jinka.
Ta yi awalam yaro ila ma khalaqa Allah.
Eh, abin da muka Duk abin da ka dan
Me ma khalaqa Allah? Allah ya halitta. Da haka ba zancen mai bauta bane.
Abin da Allah ya bauta.
Har kafiri.
Har kafiri, kowa da kowa, abin da Allah ya halitta.
Mushe ma an ka ajiye.
Eh, ba
Inuwarsa za ta yi yamma, za ta yi gaba.
Eh, za ta yi gaba. To shi
To wannan ya tafayya ume Zilaluhu.
Zilaluhu.
Inuwar ita ce take karkata sujjadan lillahi, take wa Allah sujjada.
Lillahi wa hum
Ba kai ba. Nan zancen na inuwa ake, ba na kai mutum ba.
Za nake mu ne ake mana ishara mu riƙa sallah raka'a biyu biyu.
To haka aka ce a gurin?
A'a.
Amma yi zancen raka?
A'a.
Amma yi zancen sallah?
A'a. A to ai ibada ce da aka ce sujjadan lillahi wa hum dakirun.
Ba da sallah. Na ce an yi zancen sallah?
A ba ai maganar sallah ba.
An yi zancen raka'a? An yi zancen musulmi a gurin?
Sai sujada.
An yi zancen ma musulmi?
A'a.
Kuma sujjada da aka zance wa aka ce ina yi? Ke inuwa.
Inuwa.
To ba da kai da inuwa aikin kai kana alwala, inuwa tana alwala ne?
Ba ta.
Ba ai harkar ta take daban, ba irin taka bace. Kullun kada alima salatahu, ka bata ta harkar ta. In kuma so kake ka koyi tatan, tunda ka ce raka'a biyu, raka'a biyun da kake ita inuwa take yi?
A ba inuwa.
Ta ce sami Allahu liman hamidahu, ta makala hannu, ta daga hannu, ta fatiha da sura.
Ba ta haka kiran kai.
To me hada ka da inuwa?
Na'am.
In ka ce ita tana yi kuma ta akai an wa shama'il, me kenan?
Yaminu Hagu da dama.
Kai sujada ɗaya ka kalli hagu kake, ɗaya ka kalli dama?
A'a, gabas ne kallo.
Ashe ba irin naka bane. Nan sujada aka ce yadda inuwa take karkacewa biyayya take wa Allah, sujada take ma Allah. Ka tsaya haka. Ba aikin ka bane, ko aikin ka ne?
A ba aiki na ba.
To daga nan kawai sai ku kirkiri raka'a biyu.
Eh, muka ce ne mu mun su sun ce raka'a huɗu ne, mu muka ce biyu biyu ne, ko me yake zuwa. Tunda wa min kulli shay'in khalaqa zawjayn ko?
Me kenan?
Kowanne irin abu an halicce shi bi namiji da mace.
A'a, ni na ga abubuwan da Allah ya halitta ba mace.
Haka rabu kallon.
Kuma na ga matan da ya halitta ba namiji. Sama mace ce ko namiji?
Mace ce.
Ina mijinta?
Ba ya da miji.
Ƙasa.
Ƙasa ita Mace ce.
Mace ce ko namiji? Ina mijinta?
Babu.
Kuma ba halitta Allah bace?
Halitta Allah.
Rana mace ce ko namiji?
Mace ce.
Ina mijinta?
Babu. Eh, wata a ba wasa suka ce wata ne.
Ce wata, to da wasa nake magana ne?
A da ba da wata.
To naji, mu je wata shine mijinta. Mu je kai ka dora musu auren.
Ai ba ya daura ba.
To tauraro fa?
Suna da yawa taurari, amma akan samu wace ce su zara su waye a ba
To ruwa fa?
Shi kadai ne min alma'i, ko mai an halicce shi da ruwa.
Wuta fa?
Ita ma ba ta da miji.
Iska fa?
Ba ta da miji. Gaskiya ne ba.
Haka ne aka tumana. Saboda to kuma da yace komai mun halitta biyu biyu, ita sallah halitta ce?
Aiki ne.
To ya ta zama ita ma dole ta in ko ba haka ba fa, matan ka nawa yanzu?
Daya.
To ya kamata ta zama biyu. Tunda aure ma ibada ne. In dai sallah ta zama biyu.
Ni ne da matar ita kuma ba ni ne mijin.
A'a, da kai sallah raka'a nawa kai? In za ka yi sallah nawa za ka yi? Biyu. To in za ka yi aure nawa za ka yi shi ma? Biyu. In za ka yi haji biyu. In za ka yi alwala biyu. In za ka ci abinci biyu. In za ka yi bacci biyu. In za ka yi karatu, komai biyu za ka riƙe tun da haka ne. Eh, tun da ka ce tun da min kulli shay'in, shi yasa in za ka yi sallah biyu kake yi. To duk aikin Allah in za ka yi sai ka riƙa nawa?
Biyu.
Da ka tashi aure nawa ya kamata ka yi? Shi yasa mai fara cewa masana kenan.
Ai shi tun mala ya ce dama wa in mutum Allah.
A'a, kowanne aiki nace daga yanzu bibi za ka riƙe. In dai wa min kulli shay'in ne. Tunda ba iya sallah kawai ce aikin ba. Ko ba haka ba?
Haka. To alhamdulillah mala Allah ya saka kan tsare yan uwa kila sun zo karatu ne.
Wannan ma karatu.
Nan ma yi karatu ne.
Yanzu dai ka tambaya biyu.
Ka yi tambaya biyu kuma ka ce da uku ka zo.
Eh, to wato ita taƙaita ƙasar nan. Wato in addu'ar da zan yi mai tsawo, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. To kuma ma ya zan yi, wace irin addu'a zan malam sani?
To dai yanzu ka yi wani abu naji. Ni ban san me ma kace ba, me kace?
A kamar ce subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ko kuma an karanta Fatiha, ni haka na ɗauka. A wannan ma karatun da naji a kaset ɗinka nake yin haka, da na karanta Fatiha ina karanta sura, ka ce ba a karanta sura. Kuma na yadda wannan da kuka yi wannan makabala.
Da ya kaji. Wannan subhanallahi menene Allahu akbar da kace? Shi Allah ne yace a faɗa in zaka yi sallah haka zaka yi?
Ina ganin cikin wata amrullahi fala ta subhanallahi wa ta'ala amma shirku, ina ga kamar ina faɗa haka daidai ne.
In ka ce
A ta amrullahi fala tastajilu subhanallahi wata
Subhanahu wa ta'ala amma
in zaka yi sallah ka faɗa haka?
A'a, ai tunda nace subhanallahi, tunda akwai tasbih.
Nan zancen sallah ake a ce amrullahi?
Al'amarin Allah ne ya zo.
Wanne?
Ina ga wa Annabi Muhammadu.
To.
To ya zan ce, to ai Allah ya ce walillahi al-asma al-husna fad'uhu biha. Wallahi ko?
Da gidan.
Allah yana da kyawun suna, ku Kira su da su, ina cewa huwa subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma an ce huwallahu khaliqul ba'ir musawwir lahu al-asma'ul husna yasabbihu lahu, duk na iya faɗa haka ni inda na fahimta.
To shi ita kuma sallah me kace ma sallah, me sallah?
Addu'a.
To yanzu ka faɗa haka kai addu'a?
Ba addu'a ne ba, da karatu ne na yi.
Ko
To ya za a yi sallah malam?
Ya ake addu'a? Yanzu imin addu'a ne.
Zan ni inda aka koya mana da an nuna mana cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.
To amma ka bar su kuma kake wallahu akbar wallahu akbar wala ilaha illallah. Gashi ka ce gashi an koya, Allah ya koya mana in za a yi addu'a ga yadda ake. To haka ake sallah. Addu'a ake yi.
Na iya cewa rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak, za a iya faɗa haka.
Yi mana. Ai addu'a ce. Kuma na me sai ka ma karanta wanda yake a Qur'ani? In ba wannan ce buƙatar ba fa. In so kake matarka ta haihu lafiya tunda tana ciki fa. Sai ka roki Allah da Hausa ka ce kana so Allah ka sa matata ta haihu da ciki.
A cikin na san da sallah. To ni ya zan wai raka'an nan ɗaya zan yi haka zan tafi sujudar nan ni ne nake so.
Da ka zo da wuri da ka ga yadda ake yana. Duk nan mun yi sallah.
Ai da yake neman raka ne bai san ba raka ake.
Ai ita raka'ar da kake nema shine wallahi ba ka san wa. Mu ba raka'a fa muke ba.
Sujudi.
Tsayawa muke mu roki Allah mai sujada.
A dungura goshi a ƙasa.
Eh.
Misali ya yi.
To ta kai.
Dan san zuwa na saka ake malam. Misali in na saka na ce Allahu akbar. Ka duk na ɗebo wasu abubuwa a cikin karatun kai. Da na zo yanzu na zo sallah haka ne ya tsaya na ce alhamdulillah rabbil alamin na kai Fatiha wala bali in ce subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar haka nake yi haka. Allahu akbar. Amma nakan yi bin Allahu akbar. Kuma tafiya
To take take.
Kuma yin Fatiha in ce alhamdulillah.
Shi iya abin da yake yi.
Na kai Fatiha sai in ce subhanallahi walhamdulillah sai in ba kowa ba sai in inda mutane sai na haka ina dan haka ina dan harara kan ce wannan wani irin mutum sai in yi haka.
In ba kowa ba. In ba kowa. Shi ne zai ta farkon.
Za ka gama sallah sai in ce ƙwarai sai in ce jahili ne yake aiki in ibada take mai wahala haka nake da wani.
Wannan amsa ta yi. Ya amsa jahili ibada ke mai wahala.
To kana ji alga ta malam.
Allah ya mata.
Kaga nan ma akwai gaba mai ciwo. Alga ta malam. Idan ba kowa yadda kake wa Allah aikinsa daban. Idan da mutane yadda kake ma Allah aikinsa daban. Kenan ganin idan mutane yakan sa kai ma Allah aiki ba yadda ya ce ba. Baka jin waɗannan mutanen su ma kamar wannan wacce kai dan ganin idan mutane wa kai wa ita? Su kai wa kokwa?
Allah nake wa.
A ba su kai wa saboda su kai.
A to ai malam ai abin ne babbar kwai. Ai ba za a yi da mutum bai yi dankas haka sai a haka ai kamar cikin Mutane.
Waye ba zai yarda da kai ba? To kai yadda mutane kake nema ko ta Allah?
Allahu haƙu an yarduhu.
To dan me zaka yi yadda to dan me zaka nemi yadda mutane alga ta malam? To kuma kana jin mutanen sun yarda da kai a hakan?
Ai ban ma nuna musu ba dai haka ake ta tafiya. Shi Allah ya san nufi na.
Alga ta malam. Ka riƙa yin abin da ka gane a ko ina kuma. Su ba abin da suka gane suke a gaban ka ba.
Haka ne.
Sina su kai naka. Kenan a wuce wurin.
Shi malam ina tambaya. Shi malam tunda dai ka ce Qur'ani nan in mutum ya dage zai haddace. To ni malam kullun karatun kake da dare ko a'a ya abin ne sai in ji kana faɗa sai aya ta kaza wuri kaza in kuna makabala da su Malam Musa ɗin nan. In ji wannan wani irin mutum ne za a yi ƙoƙari in zo in ganka dai. Ashe haka malam Salim yake. Karatun kake yi nan duka ma an tashi nan kai baka bacci ne karatun kake ta ba. Ai abin ne wai dan ya ruɗa su Malam Musa da sunna kaga yayan mu muke rikici da su. Ni yanzu nan haka nake ba an ce ni ba an dauken kaman wato mahaukaci ne ni ba da kai ni ba Qur'ani ba ni ba hadisai ba ni ba gahin naka suka ɗauke.
Ai Garba ɗauki ga mahaukacin. Annabi Muhammad ya zo ne ga mutane gaskiya sai aka masa mahaukaci. Amma ka sa abin da zaka yi? Ka daure ka zama masu ce maka mahaukacin ya zama ana ce maka mahaukaci ne bisa irin dalilan da aka ce ma annabi Muhammad mahaukaci.
Kada ka tafi a mahaukacin kuma ka zama mahaukacin na gaske. Abin da nake nufi, an ce ma annabi mahaukaci saboda ya tsaya kai da fata akan yin daidai. To a ce maka mahaukaci saboda ka tsaya kai da fata akan yin daidai, ka daure dan Allah. Irin wannan mahaukatan mu muna son mu zama irin su, wanda duniya za ta kallon mu a mahaukata, ba don ko ba dan mun dage akan yin daidai. Ka gano wannan? Dage da karatu da dare mara. Dage da karatu da dare.
Bayan Allah ila kuna da mu takaita ma tambaya kana gode da na gaba Allah nan na yi farin ciki. Ina fata Malam yau zai koma.
Ƙarasa ɗaya.
Ina?
Na za ka koma gobe ne ko kada?
Eh, insha Allah gobe zan koma.
Kullum akan mun kwatance sai a ce tun a ce da su Malam Albani sun nan duk sun san ni.
Allah sarki.
Tunda ina da ra'ayinsu. Ni ba yadda za a zo, akwai lokacin da aka yi faɗan Kano ma aka zo aka ce za a je a kashe wayansu a Tibi Road.
Allah sarki.
Tunda a lokacin nan muna kamar wannan muna jin ƙarfi. Na ce dan me za a kashe su? Me dan ya yarda da Alƙur'ani a ce za a kasuwa fa? Na ce to saboda mu muka hana a kashe su. Mutum ya yarda da Ƙur'ani, ita gwamnatin da take zuga ku kuke kashe masu Ƙur'ani, ita ta yarda da Ƙur'ani ne? Ba ta yarda da hadisin ba, ba ta yarda da Ƙur'anin ba, dan me za a kashe su? Nakan yi irin wannan rikicin da mutane akan haka. Wani ita gwamnati ba ta yarda da Ƙur'ani ba, ba ta yarda da hadisan ba. Wannan ya yarda da Ƙur'ani, to ya za a kashe shi akan me? Haka nakan rikici da mutane akan wannan. Kullum akan buga da ni haka.
Allah sarki.
Tun ya ɗau babban littafi ka ce kafiri ne. To yanzu ma da zan to sai da aka kafirta ka, wani mai ɗan canji ya ban ma 500 a ganta. Ya ce wannan kafiri ne, wannan kaza kaza, ya ce Jibrilu ba mala'ika ba ne.
A
To malam, wato kenan Jibrilu ɗin nan ba ya ko tambaya, na komo dai gama.
Wani na ɗaga hannu bayan ka fa, kar ka ba da lokaci yawa.
To, To.
Malam, ka ɗaga hannu ko?
Malama ta ce gurin shi da nisa.
To eh, ina da nisa, ungori ni cikin gari zan
To yanzu a ɗan taƙaice, tun da kaga wannan karatun da muka yi ma ai ba ƙaramin karatu ba ne, shi kansa karatu ne.
Eh.
Na tabbata an ƙaru sosai. Allah ya kai mu Ghana, mun je mun yi karatu, mun dawo lafiya. A ɗan taƙaice zan ɗan gaya muku ɗan abubuwan da suka faru. Idan banda Allah ba wanda ya shirya wannan abu. Muhammadu Awal Abdallah haifaffen Ghana ne, mazaunin America, New York. In kun ji wayar telefon da ake bugo min, wasu ku za ku ji inda muka yi hira da shi. Ya gayyace ni Ghana. Ya shirya zai gayyace ni can America. Mutum ne wanda yake mai son Ƙur'ani, wani tudu wani gangare ya gana intanet. Ya ɗauki karatuttuka na a yanar gizo-gizo. Ya kuma nuna sha'awa ta. Ya neme ni a waya muka fara tattaunawa muna gaisa. Tun yana can America. Ya ce to zai zo Ghana kuma zai ƙoƙari ya gayyace ni mu je Ghana, daga nan sai mu wuce America. A can America akwai mabiya Ƙur'ani waɗanda suna da fahimta, ya kamata a ce mun zauna da su mun tattauna. Na ce to no problem. Ya ce akwai ƙasashe da dama da za mu je domin mu gabatar da wa'azi. Na ce ba damuwa. Ya ji daɗi kasancewa ta lauya daidai gwargwado, ina da turanci, ina da larabci, sannan ƙur'anin ya ce na san shi daidai gwargwado, wannan abin zai mana kyau sosai. To ya turo min da tiket, ya sai min tiket a can na jirgi daga Kano zuwa Lagos, daga Lagos zuwa Ghana. Sannan na gama abin da zan yi daga Ghana zuwa Lagos, daga Lagos zuwa Kano, zuwa da dawa. Nan na gaya muku na ce ina son za mu tafi da Alhaji Ahmadu. Ko? Ya nemi yan uwa su haɗa masa gudunmawa na abin da zai bari a gida da kuɗin mota, domin akwai Malam Ishaq Bahari. Lallai ya ce zai bi ni shi ma. Akwai Lami Sasa ya ce zai biya kuɗin jirgi ya bi ni a Kano. So amma shi tafiyar tasa ba ta yi ta jirgin ba. Ya ina ga ya hau jirgi dai daga Kano zuwa Lagos. Ya ce domin zai shiga Kwatano zai sayi wasu motoci a gyara ya turo da su, sannan suka shirya dai su ukun su bi ni a ƙasa. Kuma Allah da ikonsa suka haɗu ko ina ne, Lami Sasa ya riga su zuwa. Cikin ikon Allah dai daga nan Najeriya da ni da Alhaji Ahmadu da Lami Sasa daga Kano kenan da Isiyaku, mu huɗu muka je. Mutum ya gayyace ni ne in je mu zauna mai zumunci, mai karatu, mu fahimci juna. A iya saninsa duk gane ba wani mabiyin Ƙur'ani.
Kafin na je sai ce ko kai yana da kyau in na je in shiga gidan rediyo in wa'azi ko sau ɗaya ne. Sai wannan tunanin Allah ya jefa masa shi a ƙwaƙwalwa. Ya fara tunanin yadda zai, yana neman babban mai gidan rediyon, sai Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah Shamuna. Shamuna kuma yaron wancan babban mai gidan rediyon. Suka gaisa, Shamuna ya ce to kar a gaya mai oga, in an gaya oga ba zai bari ai ba, bari ni zan I will take care. Shamuna a ranar da na sauka a Ghana sai ce to in huta, washe gari abin da za a fara shiryawa akwai ƙungiya ta musulmai 'yan jarida na Ghana, kuma yana cikinta. Sai ce abin da za a yi malam, gobe za mu yi abin da ake cewa press conference, taro na manema labarai. Aka yi taron manema labarai, gidan rediyo, gidan talabijin, 'yan jaridu, aka zo aka cika ka fito. Aka ban dama na faɗi manufofina da me ya kawo ni Ghana, me da me nake so in gaya wa mutanen Ghana a ɗan taƙaice haka. Na ce abin da na zo in faɗa wa mutane musulmai 'yan uwana na Ghana, har ma wanda ba musulman ba, shine gaba ɗaya mu haɗa kanmu, mu ji tsoron Allah, mu haɗa kai, mu so juna, mu ƙaunaci juna. Gaba ba addini ba ce, gaba ba ta yi ba kwata-kwata tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ma ba gaba. Sannan musulmai a junansu mu haɗa kanmu, dan me aka rarrabu aka zama ƙungiya ƙungiya? Yan jaridu suka yi ta tambayoyi. Wannan hirar da aka yi da ni a ranar aka buga ta jaridar Democrat Ghana, Democrat Republic Ghana, Nelex Ghana, manya-manyan jaridu dai suka buga. Akwai kwafi ɗaya tana nan, na zo da ita a waya. Now, da aka yi haka, ga ina ga na kamar a nan labarin s labari ne sosai suka yi mana abin. Muslim scholars blamed for a surge in terrorism. Sun ba da labari sosai mai yawa. Suka ce a renowned Islamic scholar and the teacher has slammed his colleague scholars of being part of increasing terrorism facing the world over. Sheikh Saleh Idris Bello mentioned that the type of indoctrination by some scholars stands to mislead the youth to joining terrorist group and other militants. According to him, some of the opinions shared by haka dai ga sanda aka yi hirar da ni da taron manema labarai. Now, bayan mun yi haka taron manema labarai, washe gari sai aka shirya. In fact, a tsawon kwanakin da ne babu ranar hutu, kullum muna da program. Washe gari sai aka shirya to za mu shiga gidan talabijin na, no, gidan rediyon Marhaba, Marhaba FM. Muka shiga wannan babban gidan rediyo ne a Accra, babban birnin. Na yi shiri na awa guda kai tsaye, duk duniya ana iya kamawa. Na sa a Facebook, mutane da dama daga ƙasashen duniya sun kama, sun saurare mu kai tsaye. Bayan na yi shirin aka buɗe gida wayoyin telefon, aka yi ta bugo waya ana yin tambayoyi. Abin ya ɗaure min kai, yaban mamaki irin yadda mutane suka karɓi kiran.
A can.
Bayan mun yi wannan a Accra, shi wannan ɗan jaridan Malam Shamuna aiki fa yake yi na jarida, kaga ya zo yana aiki ne ya samu kuɗi, amma daga jin wa'azin sai ya ce kai, wannan magana fa gaskiya ce. Yan uwa, kawai sai shi ma ya karɓa. Suraka sai ya ce akwai wani abokinsa Hamza Idris, Hamza Adams, shi kuma shi ne kamar babba a birnin Kumasi. Kumasi kuma shi ne kamar birni na biyu mafi girma a Ghana. Can kuma Alpha Radio FM. Ya ce kaji kaji bako da muka yi daga Najeriya, ya ku zo ya zo ya wazi a gidan rediyon mu. Kaga duk mu ba mu shirya ba, mu san da haka ba. Shi ma mai masaukin mu bai san da haka ba. Muka shirya gaba ɗayan mu sai Kumasi. Muka je aka mana hotel. In fact, hotel muka fara zuwa kai tsaye ma. Eh, muka je tukuna masauki, Ce to shirin na dare za mu ƙarfe 8 zuwa 9 agogon Ghana da GMT, 9 kenan zuwa 10 agogon Najeriya da Nijar da Togo. Muka je gaya ma, muka yi shiri, muka yi wa'azi na minti 30, iban dama ne wa'azi dukka ana ji, shi ma live a internet, kowa duk duniya ana iya kama mu a lokacin. Aka buɗe wayar telefon, aka ce a bugo waya a yi tambayoyi, aka yi tambayoyi, mutane suka gamsu, suka riƙa addu'a da fatan alkhairi. Malam, dama haka malamai suka halakar da mutane.
Suna godiya.
Ghana ke a Kumasi kenan. Muka dawo a karwashe gari, sai gidan talabijin na Metro TV, suna nan akan DSTV channel 277, suka yi hira da ni ta awa 1.5. Muka yi karatu sosai, suka je live ana yi ana gani duk duniya. Bayan sun yi a duk duniya kuma, ya sunansa, labarai na ƙarshen mako da ya zo, sai da suka yi jingle a cikin labaran. Bayan an yi talla an dawo, sai da suka ƙara yin zance na. Amma nan ka ba gaba ɗaya hirar aka sa ba. A cikin labaran kawai an dai ba da labarin cewa yes, wani malami ya zo daga Najeriya, da kuma kasan abin nasu, ga sunan shi da turanci ne, to sun bayar. Ban sani ba ko za ku iya gani daga nan ko?
Welcome back from the break. This is our Sunday weekend news. Wherever you are in Africa, we're live on DSTV channel 277. And if you're not in Africa, you're outside Africa, anywhere in the world, we're streaming live on Facebook. It's facebook.com/MetroTVGhana. Renowned Nigerian-based Islamic scholar Sheikh Saleh Idris Bello is calling on Muslims to work hard in correcting the misconception about Islam as a violent religion. The Kano State-based scholar, who is in Ghana on a one-week crusade mission in Accra and Kumasi, is calling on Muslims to unite and keep faith in the Almighty Allah and also work hard to project Islam as a peaceful religion. Visit by the Nigerian Islamic scholar Sheikh Idris Bello to Ghana will see him visit and hold Islamic lectures in the Greater Accra Region, the Western and Ashanti regions. Sheikh Idris Bello, who is also a lawyer, is visiting Ghana for the first time and will also interact with Muslim scholars to discuss ways to promote Islam. Topics expected to be touched on during the one-week tour include the propagation of the religion of Islam, peaceful coexistence between Muslims and Promotes the image of Islam.
Hadis. Nace hadisai ne ya kawo wannan abun daga. Umirtu an uqatilan nasa.
And also called on Muslims to collectively work hard to project Islam.
My advice to them is they should fear Allah. If you divide his religion, you will face the consequences in the hereafter. You must give account. This religion is not your religion. It is the religion of God. He says so in Surah number 3, Surah Ali Imran, verse number 18, 19, and 20. Verse 18 says, Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah has testified that there is no God but himself alone. Verse number 19 proceeded to say that Inna dina indallahi al-Islam. Verily, the true religion with God is al-Islam.
He also condemned acts of terrorism being committed by criminals in the name of Islam.
The true principle of Islam is that do your religion and allow other people to practice their religion. Whatever you understand, do it. Don't force somebody to practice what you believe in. Clearly in chapter number 2, Surah Al-Baqarah, titled The Cow, verse number 256, Allah says, La ikraha fid din, that there is no compulsion in religion. Now, tell me, if I now say Mr. Awal should practice the religion in accordance to my own understanding, and I force him, do it, if not, I will kill you, for example, and he did it. Do you think behind his mind, will he accept that principle? No.
He's scheduled to visit Kumasi and Takoradi to spread the Islamic religion before departing to Nigeria.
Ya kamata a tura mana shi a wayoyin.
Akwai plate.
Akwai plate, ai akwai hirar ma complete ɗinta. Sannan akwai wannan, I don't know da ke ba ƙara sosai, amma ana ta bugo su. Shi wannan da ke kaga ba ya san shi ba bidiyo ba ne, audio ne.
Marhaba muryar Alkhairi 99.3 FM. Marhaba FM. Muryar Alheri. Mita 99.3 zangon FM.
To dai haka dai duk wannan shirye-shirye ne malam, an yi shirye-shirye masu yawa. Bayan mun gama da ya sunanta ita jihar Kumasi, muka dawo nan gidan talabijin na Metro TV, suka hira da ni.
Wannan fitan kenan.
Wane akwai complete hirar ta awa 1.5. Nan kawai a cikin labaran sati ne aka ce ka ya kamata saboda muhimmancin ziyarar malamin nan a sa a cikin labarai, aka sa labarai, amma akwai hirar gaba ɗayanta kuma sun sa ta live. Bayan mun gama wannan washe gari, sai kuma shi kuma wancan na Kumasi sai ce ah to ai kamata a tafi jihar Takoradi, ita kuma ta fi daga Kano zuwa Abuja nisanta daga Accra, tafiyar awa 4.5, awa 5 haka. Eh, ce to no problem. Sai muka tafi Takoradi. Shi wanda aka masa to wani malami ne zo ga Najeriya, ya zo da wani ilimi wanda da a kwashe duk mu a halake muke ba mu sani ba. Shi mutumin ahlus sunna ne, shi mai gidan rediyon. Ko da muka je, da muka sauka, aka sauke mu a babban masallacin, ya ce mu je masallacin gashi nan zuwa. Sanda ya zo, to wani abin Allah, muna zaune sai na manto caza ta a Accra. Cazar, to zuwan mu ke da kun ɗauka kuna ta rikodin wannan abin bai kamata ba. Sanda muka sauka, waya ta ta MTN namba ta, wani ya kira ni, na ɗaga na ce hello, sakan 2 network ya yanke, sakan 2 hello, naga an kwashen min naira 160, na ce a sai suka ce ana bai kamata in amfani da lamba ta ba, in sayi layin can. Na ce to ya kamata a siyo min layi a can.
Wasu da ka kira ne kenan.
Eh, na kira ka da layin ko? Da na ce a siyo min layi, sai ce shi ya ce amma kai haƙuri ka bari akwai waya da layi da za ka sai maka. Sai aka kawo min wannan wayar iPhone 7 Plus. A can kuɗin CD 2,780, 2780. CD ɗaya yana naira ɗari naira 86. Lami Sasa yana da aboki mai zuwa can, ya ce wannan wayar 250,000 ce.
Wannan waya haka take, iPhone 7.
Eh, up.
Ta ma samu ta ma sauko.
An ce har 350 ta kai.
Wallahi ta sauko.
To ita aka sayi mun yan uwa.
Sakar kai.
Da layi na Ghana. Ka ganta sosai, waya ce kyau wallahi mana abin dai alhamdulillah.
A nan gaskiya ba kowa ma yake.
Apple ce. So aka saya mun waya. Na ce ah wannan waya haka, to na baro cajar ta a can. So haka sai shi wannan malam Shamuna sai ce bari ya je a siyo mun sabuwar caza. Ya tafi, muna zaune a matsayin mu na me baki, sai mai gidan rediyon ya zo kafin wancan abokin nasa ya zo. A
Wannan ahalin sunna ke.
Eh, ikallin sosai. Sai ji ana malam malam, ce to algata malam, kafin wannan ya zo, tunda sai an jima za mu shiga gidan rediyo, ni ina da wata tambaya. Bai fa san komai a cikin da'awan mu ba, bai san komai ba. Ya ce malam ni ina so a taimaka mu. Na ce okay. Ce tambaya ta algata malam shine ina da ɗaya yarinyar nan tawa ta yi aure, kaji kaji ita ba da labarin. To shine sai kishiyarta ta ce ta gani kaza kaza, yanzu yarinyar ta kama surutai, da zo an je an mata ruqiya, yanzu kaza kaza. To algatu malam dai akwai alamun aljanu a cikin yarinyar ko an sihiri, malam wace addu'a za a ba mu?
Abin da daɗi shi ke.
Shi tambayar da ne ma addu'a. Malam ne masa bayanin aljanin gaba ɗaya, yace Allahu akbar, yace wallahi ya yadda. Na bashi labarin yadda ƙwaƙwalwa take aiki, yace wallahi ya gamsu. Ai malam sai iji kamar kai a shiga gidan rediyon ma a yau karatun a nan da ni da shi kawai.
Lokaci ya muka shiga gidan rediyo, Silver Radio, muka shiga muka shiri a nan. Kuma saboda Takoradi akwai kabilu, wani yare, Fanti da Ashanti. To daga Turanci, saboda mun yi shirin da Hausa da Turanci da yaren Asanti. In ne magana da Turanci suna ji, in ne magana da Hausa shi kuma sai fassara musu da yaren Asanti da yaren Fanti din. Haka dai muka shiri shi ma na awa guda, duniya na ji. Malam, muka fito, mutanen gari ba sa son mu tafi. Duk garuruwan da nake ga muku mun je, mutane ba son mu tafi. Now muka dawo Accra. Ran da muka dawo sai ta zo daidai da za a yi wani taro a Islamic Research Institute, hukumar bincike ta addinin Musulunci ta Ghana. Taron shi kuma musulman Ghana ne suka haɗe kansu, suke so su nuna alhininsu ga kisan kiyashi da ake wa a Bama. To ko tunda za a yi haka, sai suka ce to yana da kyau a cikin malamai masu jawabi mu saka wannan bawan Allah, shi ma izo yi bayani. So haka sai aka sani a ciki. To malam, sani a cikin nan sai ta jawo, na ce musu to shikenan, in an ce za a sani, no problem. Aka sa wani professor da wani waye da wani waye. Wallahi malam, na tashi na faru na musu to fa in dai ana maganar wannan kashe-kashen ne ko ba zancen kashe-kashen ba tukunna, me ya ja kashe-kashen? Lakca ce aka ban in yi ta minti 45. Minti 45 na yi, lokaci na ya cika, wallahi za a ɗauke ni. Aka ce ina da masu garga ihu, suka ce wallahi sai an ƙara min awa ɗaya. Wannan ita ce bani. Nan a gidan rediyon ne muna shiri. Nan hirar da muka da 'yan gidan talabijin ɗin kenan. Kaga taron Bama ɗin kenan. Ga motar da aka wani duk inda za mu je. Nan a cikin gidan rediyo Marhaba, Marhaba mita 93 da ɗigo, nan ma breakfast. Nan a cikin gidan rediyo Silver a Takoradi. Ga wanda ya ja mun baki, ga mun nan da an sa mana kayan abin nan. Nan ma gidan rediyo. Yau ga taron Rohingyas ɗin. Nan ina tsaye ina ba da lecture. Wallahi malam, aka tun ana cewa a ce a takbir, ai kabbara, wallahi abin sai ya koma ba takbir. Kawai da na fara jero wasu ayoyi, sura kaza, kawai sai suka barke da tafi. Aka yi ta ihu, in gaya maka, aka yi ta ihu. Wallahi tallahi malam, ƙarshe dai gaskiya sun ji daɗi sosai ziyarar nan. Wato tsakani da Allah abubuwa sun yi kyau sosai, mutane sun ji daɗin ziyarar. To bayan wannan da muka gama wannan shirin, ba sai tawowa gida ba, ina Allah sai ƙara buɗo ta hanyar. Sai aka ce a yi wani taro, aka ce taro na musamman, aka kira manya-manyan 'yan jaridu, Idi Ali wakilin BBC daga Ghana, da su waye ne wakilan irin su Jamus da ina da ina ɗin nan, da manya-manyan malamai, profesoshi da ɗaliban jami'a. Kafin mu zo akwai wanda ya hira da yawa, sai wata gidan talabijin kuma ATV. Ɗan jarida nan irin ɗan jarida ne wanda in ya saka shugaban ƙasa ko gwamna ko minista a kwana, ya matsa kaka amma yadda abin da baka so ba, don zai je iyo bincike. Kana magana ce, a kada ai kayo mutane alkawari lokaci kaza, kana iya tuna yau kwana nawa baka cika ba, ka irin da ya saka ji kunya. Ya iya hira. Muka zo muka fara hiran, gaya maka, sai da ina wa'azi ina haka muna hira da shi ma ya ce to alkashi malam, ku ne malamai, yanzu kana ta cewa musulmai su haɗa kai, su haɗa kai, su haɗa kai, an yi haɗin kai yana iya yiwuwa a duniya? Na kawo masa aya wa ata sun yi biya Allah, ya ce to amma Allah kuma da ya ce a haɗe kai shine ya ce wani guri dai ku ne malamai, ya ce kamar wai wala ya zalu na muku talifina menene ko Allah? Na ce eh, wala ya zalu na muku talifina, ba za su gushe ba suna masu saba wa juna illa sai wanda Allah ya masa rahama. Walizalika, kuma dan haka su yi me? Su yi sabanin. Sai ce to malam, tunda Allah ya halice mu dan mi sabanin, kuma ya san za mu yi sabanin, Kuma zo ce to laifin sabanin kenan ma iya ɗora wa Allah mu ce shine ya jawo. Dan jarida ne. Ya zo ce to yanzu malam Imam Malik, Imam Shafi, Imam Malik ana ganin girmansa a duniya, ya kawo gudunmawa gurin ci gaban addini. Malam kana nufin yanzu kenan ba taimakon addini yayi ba, kamar ya taimaka gurin raba kan musulmai? Kaga zai haɗa ni faɗa da mabiya malikiya. Sai na ce to ai kai ɗan jarida ne. Yanzu Imam Malik da ka kawo ai malami ne babba, duniya ta san shi. Nace amma yana da sa'a wanda suka yi zamani ɗaya, Imam Shafi'i. Idan duk abin da Imam Malik ya faɗa gaskiya ne, me ya kawo Imam Shafi'i ya ware tashi mazhabar? Kai zaka faɗa yanzu. Me isa Ahmad bin Hanbal ya tashi? Me yasa muka samu mazhabar Daudu Zahiri da ta Auza'i da ta sauransu? Ce zuwan nan malaman a ce ba abin arziki suka yi a duniya ba, ba su taimaka ma addini ba. Sai na ce to yanzu bari mu ɗauka taimaka ma addini suka yi. Kai malam sai da ya fito yana ƙirga ɗariƙun nan. Malam a nan garin akwai ɗariƙar Tijjaniya, akwai ƴan Ahlus Sunna, akwai ƴan Ahmadiyya, akwai ƴan kaza. Ni duk abin da nake ban faɗi sunan ƙungiya ko ɗaya ba. Da ya ƙirgo sunansu, me za ka ce a kansu? Na ce to waɗannan ƙungiyoyi da ka faɗa kai ka faɗe su yanzu muka je a bakinka. Tambayar da zan maka ni yanzu kafin in gaya maka matsayinsu, akwai su a zamanin Annabi Muhammadu?
Yawwa. Ya ce babu.
Sai ya ce babu. Na ce babu su zamanin Annabi? Eh. Sai na ce to yanzu tunda sun yi su yanzu bayan Annabi, ko dai akwai wani saƙo da Annabi Muhammadu ya ɓoye bai bayyanar ba, shine ɗariƙoƙi yanzu suka zo su bayyana.
Suka zo su
Ko annabi bai iya addinin ba, su ne suka iya, ko sun ci gyaran shi, ko dai a'a hanyar tasu ba irin ta annabi ba ce. Ita ai kaga kamar Tijaniya suna salatin annabi da hailala, malam yanzu hailala ba kyau. Ka ji dan jarida ko? Sai nake tsaya. Yace ai waɗannan salati da hailalin da suke kawai dai sun sa sunan ne, amma aikin duka na zamanin annabi ne. Nace to na yadda, tunda duk aikin da suke irin na zamanin annabi ne, sa masa suna Tijaniya da suka yi annabi ya yi? Ice a. Nace to sa sunan daidai ne ko ba daidai ba ne?
Kama kamar da mashi da tambaya.
Akwai yaransa mai ɗaukar kyamara, ya saita bidiyo kyamara akan abin nan, ya yi tsalle, ya fita a guje, idariya, wai an sa ogansa a kwana. Yace kai za duniya tana kallon mu, kai za ka faɗa sa sunan da suka yi akwai shi a zamanin annabi? Ice a. Nace to in daidai suka yi to annabi bai iya addini ba, tunda shi bai yi ba. In kuma annabi daidai yi addini to su kuma ba su yi ba, nasu ba daidai ba ne tunda ba su yi yadda yi ba. Dole ko annabi ko yan Tijjaniya akwai wanda ya fi wani iya addini, tunda ba iri ɗaya suka yi ba. Kai malam muka tafi muka tafi muka tafi, ya rasa yadda ne da kansa da ya ce to gaskiyar magana jama'a kanmu ya waye, malamai sun raba kanmu. Yace malam yanzu kana so mu ɗora alhakin rarraba kan al'umma musulmai akan malaman nan? Nace akan malamai biyu wannan alhakin yake, malaman addini na yanzu da malaman addini na da. Malaman addini na yanzu sun tashi sun ga abu a rubuce sun ci gaba da koya mutane.
Kuma wancan na da.
Na da kuma su suka kirkiro suka rubuta. Na ce ina kira maganin rarrabuwan nan a zubar da kowa da komai a kama Allah da Qur'ani kawai. Ce babban magana. Na ce wannan ta karaman magana ce. Malam ka san me kake faɗa? Na ce ƙwarai kuwa, ba da mutanen Ghana nake ba, da duk duniya nake, a saki kowa a kama Allah. Ita ce kawai hira. Muka yi wannan hirar mai zafi, hirar ta yi zafi sosai, sai da ta kai yana kiran malamai ina condemning ɗinsu gaba ɗaya. Bayan mun gama, washe gari jibi za mu baro gari. Washe gari in gaya maka sai aka haɗa wani taro a babban masallaci, aka tara manyan mutane, ina gaya ma ministoci ne, ministan harkokin waje, waye waye waye, manyan mutane na Ghana da malamai da 'yan jaridu na ƙasashen waje. Aka ban dama an yi lacca ta minti 40. Ita ma da na fara malam zubo ayoyin, wato zai fi kyau dama ya zama ni ba kowa ma a kusa da ni, kuma kar a ban topic, ku sake ni kwai. Na dinga zubo na dinga jero musu ayoyi, wala na mai da su kamar yan primary. Ga gurin tsayawa fa an sa abu kawai da tunda speaker ba mai waya bace, wireless ce. Malam na riƙe in je can in dawo nan in je na ta lacca kawai, na kalle su kamar yara. Kaza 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 da turanci da turanci. Wallahi malam sai aka daina kabbara sai tafi. Malam a wannan karatun wakilin BBC ya tashi ya faɗi sunansa, ya ce shi ɗan jarida ne. Ya ce, malam, satin da ya wuce Saudiya sun fitar da rahoto, kwamitin shura na majalisar malaman Saudiya sun fitar da fatawa cewa za su hana karanta a yaɗa hadisan ƙarya. Maganan da kake faɗa na cewa hadisai ne suke sa ake kashe mutane, Saudiya sun ce za su tace hadisan ƙarya, duk hadisan da ke cewa a kisan nan ba gaskiya ba ne. Da ya gama na ce, thank you very much. Yace yake gaya mutane, ce kun ga mutumin nan abin da yake faɗa gaskiya ne, wallahi duk malaman duniya sun san haka, tsoro suke su fito su faɗa. Ce amma malam muna tare da kai kuma Allah ya maka albarka, muna goyon bayan ka. Bayan da ya gama ya zo na ce to abin da nake kira ga Saudiya su ware hadisan ta'addancin su soke, in dai sun soke mu kuma za mu soke ragowar gaba ɗaya, a dawo a kama littafin Allah. Wannan lecture ta ƙarshe ku saurare ta da kyau, da turanci da Hausa aka riƙe, da turanci da Hausa. Ta yi zafi so, ta yi zafi so, ta jijjiga mutanen Ghana sosai. Sakan jiki ne ta ɓare-ɓare, ina gaya muku gaskiya, komai sai da na faɗa wallahi. Muka zazzaga, kaga kyamararsa ce ko shi ɗan jaridan gidan talabijin ɗinsa ne wallahi. Ya ce to jama'a, saboda korewar lokaci haka za mu tsayar da wannan shiri, saboda malam gobe zai hau jirgi ya koma Najeriya. Muna fatan za mu kuma gayyato malam, yanzu ku yi masa afuwa, yana buƙatar ya je ya huta. Wallahi jama'a suka yi bori, suka ce kai ka je ka kwanta, mu ka bar mu da malam. Gaba ɗaya kowa ya ce san babu, wallahi sai dai ya tafi ya kwashe kayan talabijin ɗin sama shi kai su kawai su sai mun ci gaba. Haka dole ya haƙura sai da aka ƙara awa ɗaya. Aka tashi wani Jamilu ya tashi ya zo kusa da ni muka gaisa, ya ce malam sunana Jamilu. In ce to, ce da farkon farawa rubuta lamba ta, ya ban lamba. Ya ce a duk gane in baka da almajiri ka samu ɗaya. Ya ce na rantse da Allah ba zan ƙara zuwa masallaci sallah ba. Ya ce kawai yanzu ba abin da zan ƙare sai na kira ka ka gaya min aya. A gaban jama'a ya faɗa. Ya kuma juya ya kalle sai ya ce na san akwai munafukai, duk wanda ya fasa ya makara. Ya ce ya shirya. Ya ce wannan maganar ba ta wasa ba ce. Da Allah ya tashi malam ƴaƴan ƴan wiwi ƴaƴan iska kuma kawai sai Allah ya hore musu. Kawai sai malam sai mai Qur'ani. Ihu ba sai mai Qur'ani. Ina gaya maka. To wallahi malam yanzu dai a ƙarshen magana wani abu da za ku ban sani ba yadda za mu yi abin. Kila abin zai shafi karatunmu na nan. Wannan bawan Allah bayan mun to ya samu Shamu ne ce to yana son a haɗa gidajen rediyo na Ghana. Akwai wani shiri da ake a waya. Zai loda musu kati a waya. Su kira ni, ni kuma in yi cajin wayata. Daga Ghana a kira ni international call. Su kira ni mai awa guda ina wa'azi. Sannan a buɗe wayar telefon duk duniya duk wanda zai tambaya ya buga. Duk sati ya sayi awa ɗaya. Ya biya na wata biyu. Wajen miliyan kono ne ya ƙirga ya biya. Je ya biya. Za mu fara daga rana ita yau.
Alhamdulillah.
A rana ita yau din ya ce satin farko ran Alhamis za mu yi. Ya ce saboda in zo tun da ya san Juma'a muke karatu dan in zo in sanar da ku ran Alhamis za mu yi. A Kano za mu yi. To daga nan kuma in wancan satin ya zo Juma'a Juma'a ina ga ƙarfe 8 zuwa 9 agogon Ghana. 9 kenan zuwa 10 agogon Najeriya. To kaga in 9 zuwa 10 za mu yi shirin nan duk Juma'a, kaga karatun mu zai samu matsala kenan. Ya biya gidajen rediyo duka za a haɗa live, za mu gaya muku. Za a gaya muku frequency din kowa in kana da data zaka kunna ka buɗa zaka ji karatun, za kuma ka iya yin tambaya. Zai buɗe, za a faɗi mitocin da tashar da zaka buɗe, waye waye.com zaka buɗe ka ji shirin kai tsaye za a riƙa yin sa. Yace za a yi shi ne duk duniya ta riƙa ji, a yi wata biyu sati 8 ya biya. In aka gama yace to zai zo Najeriya. Kafin in gama ma yace kan gama sati 8 din zai zo Najeriya insha Allah. Yace za mu shirya cewa za mu je America, za mu je Ingila, za mu zo nan Afirka ƙasashe kamar shida ya lissafa. Za mu je Tripoli, Libya, za mu je Istanbul, Turkey, za mu je Egypt, za mu je Sudan, za mu je N'Djamena. To in muka je muka yi wannan wa'azuzzukan, to sai mu haɗe kanmu mabiya Ƙur'anin Afirka. Ya ce yana da kyau a yi taro, Sallan mu iri ɗaya, komai namu iri ɗaya. Ya ce in ya zo za mu jo su ɗan gungu su waye duk za a haɗu wannan rakawo'in ko dai a daina su ko a kawo ayar. In aka haɗe kai, ya ce to za mu fitar da murya guda ɗaya ta mabiya ƙur'anin Afirka. Sai mu tunkari Saudiya, mu je ɗakin Allah mu gaya musu yadda suke addini ba daidai ba ne. Wallahi tallahi. Saboda haka wannan shine position ɗin da yake. Saboda haka wataƙila muƙabala ta ƙarshe ta zo yanzu. Dama na gaya muku za mu daina muƙabala ta nan gida.
Amma daina.
A yi ta a can, a je a yi ta a ɗakin Allah. Kawai wannan addinin da kuke ba haka annabi koyar ba. A buɗe karatu kawai.
Malam, ƙarshen tambaya. Ka ce a aikin hajji ba sallah a cikin aikin hajji. Shin in an zo aikin hajjin nan ana zuwa su Arfa su Muzdalifa su abubuwan nan? Shin a lokacin
Tambayarsa ta uku ce.
Aikin hajji abu uku, abu huɗu ne aikin hajji. Dawafi ɗakin Ka'aba, sai Safa da Marwa, sai yanka hadaya, sai filin Arfa. Shi kenan aikin hajji.
Malam, ba waya a nan wurin. Wayan waye?
Sallah.
Ga wani wayan nan.
Kana cikin aikin hajji ne in lokacin azhar yayi kai azhar.
Yawa su dama ne abin
Na tawa.
Duba wannan ce?
Ta wace ake bi?
A ba ta wuce wannan.